أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 25 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1445. Wannan shine kasa na 13 a jerukan kasunan da muke yi da tarihi da rayuwa. Kuma Allah da yau ne rana na ƙarshe na tafsiri, tafsirin da muke yi. In Allah ya yi wata ila wata shekara a ƙara yi da mu, in kuma Allah bai ga dama ba a yi da wasu. To shi sama ga ya kamata mu kira zuwa ga 'yan arewa, ya zama tunatarwa za mu ma kawunan mu kuma mu yi musu. Arewa yanzu da ke ciki, ko ya san hannun da ake ciki a arewa. Matsalar mu kamar matsalar Banu Isra'ila ne lokacin da Fir'auna yake azabtar da su. Kowa ya karanta a Kur'ani ya ga yin azabtar wanda bala'in da Fir'auna yake mai Banu Isra'ila, yana mai kashe ma'yansu maza, yana barin mai, yana barin mata. Ba shi ake mana ba yanzu? Din da aka yaƙi, din da aka kidnapping, wa ake ɗaukewa? Namiji. Ga mata nan da yawa zaurawa ba a irgawa, ga yaran nan marayu da yawa ba a irgawa. To fa tarihi kullum tana maimaita kanta ne. Sai mu koma mu gani me Fir'auna, me Annabi Musa da mutanensa suka yi a lokacin da Fir'auna yake azabtar da su. Shi yasa da Fir'auna yake cewa wa qala al mala'u min qaumi fir'auna atadharu Musa wa qaumahu liyufsida fil ard wa yadhraka wa alihatak qala sanuqattilu abna'ahum wa nastahyi nisa'ahum wa inna fawqahum qahiruna. Haka suka ce za mu kashe su, sannan za mu mai da su bayi, kamar halin mu ne a cikin arewa. To ga abin da annabin Allah yake gaya musu, ya ce ƙala Musa li qaumihi, annan Musa yake ce mutanensa, ista'inu billahi wasbiru. Nan ne mahallin shayi. Ista'inu billahi wasbiru, ku nemi taimakon Allah sannan ku yi haƙuri. Innal arda lillahi yurithuha man yasha'u min ibadihi. Wannan ƙasa duniya da kuke gani na Allah ne, yana gatar da ita zuwa ga bayansu wanda ya ga dama. Wal aqibatu lil muttaqin. Allah ce amma dai ƙarshen al'amari na masu me, na masu takwa ne. Kun ga sai mu duba cikin wannan aya, mu duba halin da suka tsinci kansu, ko mu ga halin da suka bi suka fita a cikin wannan me, a cikin wannan kaskanci. Wani malami yake ce mutanen ƙasar Palestine, mutanen Gaza da ake je ana kashe su har yanzu, yake ce musu ku yi fito na fito da Yahudawa ku yaƙe su, ce ba za ku yi nasara ba, domin ba a nasara a kowane zamani, a kowane lokaci, sai da me, sai taimakon Allah. Ya ce musu kuma taimakon Allah baya zuwa sai da me, tsayar da addini da taimakawa addini. Shi yasa lokaci yayi 'yan arewa a farka, mu tashi mu nemi 'yancinmu. Ba wanda zai ba mu 'yanci fa. Arewa 'yan arewa ne, arewa na musulman arewa ne. To dole idan ba mu tashi mun nemi 'yanci ba, na rantsa da Allah ba wanda zai ba mu 'yanci. Demokradiyya ba ta ba mu 'yanci ba. To shi yasa kullum muke yayyafa mu wanda suka suma ruwa, Su tashi su san ya ake ciki. Mu tashi mu nemi 'yancin kanmu, mu nemi 'yancin addini. Idan muka sami 'yancin addini, Allah ya mana alƙawari zai taimaka mana, zai agaza mana. Ashe 'yanci na farko da ya kamata mu nema shine 'yancin addini. Kuma duk duniya ba mu da makami da ya fi cewa wannan addini mu koma gare shi, domin Allah a Kur'ani ya yi mana alƙawari cewa duk lokacin da muka dawo kan addini, muka koma ga addininsa, Allah mana alƙawari zai taimake mu akan maƙiyanmu. Ba nan ba kuma, Allah zai ba mu mulki a wannan duniya. Ashe wasu suna ganin kaman ba zai yiwu ba, kamar lokaci ya riga ya wuce, kamar muna ɓata lokacinmu ne, muna iya fama gawa ruwa ba da suka suma ba. Mu kullum muna ce musu a'a, akwai me muna sa rai wasu za su taso su nima wannan yancin ko da ba mu ba. Sai haka wannan shine kira. Allah ya ga alƙawari a cikin Qur'ani cewa lallai zai taimaka wannan al'umma, kuma sai ya ɗaukaka ta akan wani zalunci ko kafirci kowane iri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kar ku manta, a Makka ya suke addini? A kama a kashe, a kama a kulle. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi haƙuri, suka yi addini. Daga kashewa suka yi nasara? Su suka yi nasara. Kullum muna gaya muku matsayinmu da wannan azzalumai 'yan demokradiyya, misalin mu misalin sabon manzon Allah ne a ina? A garin Makka. Suna ta zalunci muna gani, suna ta zalunci muna gani. To sai muka ce mutane, ku zo mu dawo addini. Idan muka dawo addini, taimakon Allah zai zo mana. Idan taimakon Allah ya zo mana, dole wayannan sai mun ga bayan su, kuma ba su iya nasara akan mu ba. To wannan taimakon Allah ne mutane da yawa ba su da shi ba, sai da ba su imani da Alkur'ani ba. Mutane da yawa wannan maganan a dawo addinin sai ganin kan ba zai yi ba, ai mutane sun riga nisan da ba za su ji kira ba. Wannan ba daidai ba ne, mummunan zato ne. Ka duba a jahiliya, manzon Allah ya zo ya samu sa Abubakar da Umar, amma da ya ce ai ba zai yi ba, haka ya bi su ya ci gaba da haƙuri shekara 10 yana karantar da su, ana karantar da su haƙiƙanin addinin musulunci. Shi yasa ayoyi da Allah ya mana alƙawari a Qur'ani suna da yawa, wanda yake nuna mana cewa lallai idan muka dawo muka zama mu'minai zai taimaka mana. Allah yake cewa inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya wa yawma yaqumu ashhad. A cikin suratul Ghafir Allah yake cewa lallai mu za mu taimaki annabawanmu da wanda suka yi imani da su a nan rayuwar duniya kuma da ranar kiyama. Ba mu imani da manzon Allah ba ne? Ko ba ma ciki ne? Ashe inda gaske ne ni da kai mun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah shi ya mana alƙawari cewa zai taimaka mana a nan rayuwar duniya da kuma lahira. Ashe har yanzu muna da dama da za mu dawo mu nemi ‘yancinmu kuma Allah ya taimaka mana. Haka Allah ya ƙara cewa kataballahu la'aqlibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz. Allah ya riga ya rubuta ma kansa, ya wajabta wa kansa lalle cewa shi zai galaba da shi da waɗanda suka yi imani da manzanninsu. Ba mu imani da manzan Allah ba ne? To me yasa muke shan wannan wahala? Me yasa muke fuskantar kaskanci da bala'i da masifa? Ashe akwai inda muka samu matsala. To alhamdulillah, mun san matsalar mu kuma mun san maganin mu. Wallahi tallahi Allah zai taimaka mana, babu shakka ko kaɗan. Kamar da Allah ya taimaka ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya taimaka ma sahabbai bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi tallahi irin taimakon nan Allah zai mana. Amma yaushe mu dawo mu samu yancin addini, mu daina bautan shehunnai, mu daina bautan malamanmu? Ya zama tsakaninka da malami ya koya maka Allah, ya koya maka manzon Allah ya ce, ka girmama shi fiye da ka girmama mahaifinka. Amma lokacin da ya umarce ka akan abin da ya sa wa Allah, kakkai masa biyayya a wajen. Iyayenka ma sai da Allah ya ce idan suka umarce ka ka saba mun, kakkai musu biyayya. Mu dawo mu daina bautan shehunai mana, mu daina bautan kaburruka, mu daina bautan malamanmu, dan har yanzu Ahlus sunna da sunan sunna suna bautan malamansu. Mai bautan malamai? Malami zai umarce ka saba wa Allah, sai ka je ka aikata. To me bambanci ga ɗin ɗarika? Ashe mun sani mu bayin Allah ne, Mu samu ‘yanci na bautawa Allah shi kaɗai, kan bautawa mala'ika, kan bauta ma annabawa, kan bauta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kan bautawa sahabbai, kan bautawa waliyai, mu bautawa Allah shi kaɗai. Ya zama duk wani hakkin Allah mun ɗauka ne mun ba Allah, mun ɗauka mun ba wani Allah. Wannan fa shine abin da Allah ke buƙata a gare mu. Manzo Allah ke cewa Allah ya da haƙƙi akan mu shine mu bauta masa, kan mu haɗa shi da kowa wajen bauta. Wannan fa shi muke kira. Zai yiwu, ku daina ɗauke tsammani cewa me, cewa ba zai yiwu ba. Allah ya ce ba masu ɗauke tsammani a cikin al'amarin Allah sai mutane mai kafirai. Amma mu'mini kullum suna cikin mai tsammani na Allah. Allah yana tare da mu, kuma Allah shi mana alƙawarin zai taimaka mana. Kataballahu ba, Allah ya wajabta wa kansa dole sai ya taimake mu mai ne da wanda suka yi manzanninsa da wanda suka yi imani. Muna fa cikin wannan wanda muka yi imani, kuma wanda muka yi imani da babban manzo shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka Allah ya ƙara cewa wala qad sabaqat kalimatuna li ibadina al-mursalina innahum lahumul mansuruna. Allah ya ce ya riga ya rubuta cewa akan bayinsa muminai da manzanni cewa lalle su abin taimako ne. Wallahi ba abin da Allah ya mana arewa sai dai nuna mana cewa ya yi fushi da mu, mun sauka akan layi. Mu dawo mu addini na gaskiya, mu dawo da kishin addini, mu sa addinin a zuciyarmu, addinin mu yafi komai a gabanmu. Wallahi ku gani a cikin sati ɗaya sai Allah ya ware mana wannan matsala. Amma ba inda za a yi muna wa Allah shirka, muna ɗaukan haƙƙin Allah muna ba wani, kuma ku ce wai a zo a yi nasara. Wa inna jundana lahumul ghalibuna. Allah ya ce sojojinmu su za su me, su za su yi nasara. Ba haka suka yi ba? Ba su suka yi nasara a Badar ba, a Uhud, a Khaibar, duk ba su suka yi nasara ba. To me yasa ba mu zama jundullah ba? Me yasa ba za mu zama sojojin Allah ba? Me yasa? Me kake tsoro? Kisa yanzu rayuwar da kake ba gwari kisa akan rayuwar da kake yi ba. Kuna rayuwa babu yanci, a kashe na kashewa, a kore na korawa, an mai da mu awaki sai dai a kore mu daga wannan gari zuwa wannan gari. Kuma alhalin ga wani alƙawari can tsakaninmu da Allah cewa Allah subhanahu wata'ala zai taimaka mana muddin idan muka koma muka yi ibada. Shi yasa kowa ya koma sojan Allah, kowa ya koma sojan musulunci. Ka fita da maganar tsoron mutuwa, mahaukaci za ka mutu ma in baka mutu a wajen Allah ba. Idan baka zama sojan musulunci ka mutu ba, za ka mutu a sojan mai demokradiyya. Za ka mutu, ba dawama za ka yi ba. Ba wanda zai dawama a cikinmu. Me kake tsoro? Rayuwar da muke cikin kaskanci, rayuwar da muke babu yanci, rayuwar da muke babu daɗi, wannan ita ce abin tsoron naka? Muna da muna samun muna da dama fa. Tun ga gashi dukan mu yanzu muna numfashi. Mu tsaya mu tsari, mu tsaya mu fitar da sojoji na musulunci wanda babu abin da ke gaban sai me, sai addinin musulunci, wanda babu abin da ke gaban sai yankin arewa. Dole an suma, dole wasu su ganin cewa kamar an ba zai yi, wallahi zai yi. Wanda suka suma ne za mu iya fama ruwa su tashi, tunda ba mutuwa muka yi ba. Su kansu turawa shekara 300 suka faɗa, suka ce addini fa a arewa ba mutuwa yayi ba, ya ce dogon suma yayi, ya ce kuma zai iya yiwuwa wanda ya sume tashi da me, da ƙarfi fa. Shi sa ta suka sa ku a cikin wannan bala'i da masifa, aka kawo talauci, aka kawo duk wani abu da baka tunani, sai da gobe kar yanzu kan mu tashi a wannan suman da muka yi. Aba su faɗi abin da ya su kuma su aikata, mu kuma muna kallo ba abin da za mu iya yi, ba mu da zuciya, tunaninmu shi kenan waje ɗaya, farji ciki kawai. Su faɗa su tsara kuma su aikata, kuma muna kallo, kuma da wasu daga cikinmu za a ɗauka a je a aikata abin. Yankin nan yankinmu ne, ba wanda ya zo ya taimaka maka, ba Bayarabe da ya zo ya taimaka wa arewa. Ka sa a wannan ƙwalonka, babu wani Iyamuri da ya zo ya taimaka wa arewa. Kai ne dai Hausa Fulanin ko Baju ko wani arnan arewa, mu ɗin ne za mu gyara arewa. Sai da arnan arewa su daina murna. Idan bala'i ya haura kan Bahaushe, ya haura kan Fulani, kai ma ba sha za ka yi ba.
Tun ga masu kunna wutan bala'in ai ba na addini ba ne. Kunna wutan bala'i ne na arzikin da ke arewa, dole sai an zo an iba, ko muna so ko ba masu. Idan Faransa ta zo iban arziki, mai ruwanta da kai cewa kai arnan arewa ne? Har da kai za ta haɗa, ba abin da ya shafe ta. Saka arewa namu ne, mu tsaya mu san ya za mu yi mu ceto arewa. Babu inda za mu ceto sai wannan alƙawari da Allah ya ajiye. Ina nan yau muka cika sharuɗan alƙawarin, Allah zai ɗauko ya bamu. Kuma idan Allah ya taimaka mana, wallahi mala'iku ne ya zo su taimaka mana. Na rantse za ku ga kamar ba a taɓa yi ba. Amma dole sai mun aje maganar duniya a cikinmu, dole sai mun aje maganar tsoron mutuwa a cikinmu. Ba a samun ‘yanci sai da jini, ba a samun ‘yanci sai da jini. Ina waɗanda suka je samo ‘yancin Najeriya? Ai wasu su da yawa kun kana tarihi, mutuwa suka yi ko? To haka take. Ba a samun ‘yanci ana zaune a gida. Akwai wani mawaƙi na Kano, lokacin da ake ɗauka kwala, me ya zo ce musu? Ya ce ƙarya kuke yi, ‘yanci ku zo mu sallama da iyalanmu mu tafi neman ‘yanci, kan mu dawo sai me? Sai da ‘yanci, ko a kashe mu ko mu samu ‘yanci. Kaga mawaƙi ne, amma shi kanshi bai san kiman maganar da ya faɗa ba. Gaskiya ne, arewa ba za ta samu ‘yanci ba sai wasu mazaje sun tashi sun ba da rayuwansu. Abin da Guruntum ya faɗa kenan, amma kabbara kawai aka tashi. Dole sai an ba da rayuwa ne, dole sai sun ba da jininsu. ‘Yancin Najeriya da aka je an sowa, an ba da jini. Ka je ka bincika tarihi. Da Najeriya nan dai da ka ga an so ta, da jini aka an so ta. To sai mu za mu an so arewa, za mu an so musulunci, ba za a yi da jini ba? Matasa, ku farka. Matan naka da kake so da 'ya'yan naka da kake so, wallahi in ka mutu a cikin mai bauta za ka bar su. Ashe baka musu soyayya ba. Ashe matan da kake so, yaran da kake so, ashe burinka in ka mutu su rayuwa ne iri mai daɗi. Ku je ku bincika yanzu, duk wanda ya mutu 'ya'yan shi suke komawa. Ku je ku bincika mana, duk wanda ya mutu yanzu 'ya'yan shi suke bara suke komawa fa. In matanka ne ta koma bara, ta koma zina don ta ciyar da 'ya'yanka. Haka ke so mu tafi ka tafi gaban 'ya'yan naka? Haka ke so ka tafi gaban matan naka? Muna da makami wanda duk duniya ba wanda suke da irin wannan makamin. Ku mu tashi mu tana da makamin mu mai aiki da shi mana. Allah fa alƙawari ya ce mana zai taimake mu, kuma Allah bai karya alƙawari. Kuma tana nan a ajiye mu yanzu, Allah jiran mu yake yi mu cika sharuɗan me an sa alƙawarin nan, Allah ya taimake mu. Ko ba yarda da Allah bane? Ko baka yi imani akwai Allah bane? Wallahi wannan rayuwar da muke, ka ce ba ruwanka ko in kula, wallahi tallahi har gidanka kake jawa. Ka je ka bincika, wallahi anguwanku wanda ya mutu guda 10 suka mutu, ka je ka bincika ƴaƴansu ya suke komawa. Kai ma fa haka naka za su koma. Sai da lokacin iyayen da an ce musu su tashi a zo a nemi yanci, za su ce a'a, ba sa son rikici, ba sa son kaza, ba sa son kaza. Demokradiyya ba ta ba ku yanci ba. Muna faɗa ne wata wannan shine karatunmu na ƙarshe. Dole zai faru, zai iya faruwa, dole ne. Kai ma mai sauraro zai iya tunanin abin da ka ji na ƙarshe kenan. Don ran namu a hannun wa yake? A hannun Allah. Allah bai alƙawari da ɗaya daga cikin mu zai kai an jima ba. To me na tsoro? An jima nan da za a tambaye ka za ka yi an jima, ka ce wallahi baka sani ba. To me naka na tsoro? Zai iya zuwa karatunmu na ƙarshe kenan. In kuma karatun bai zo na ƙarshe ban Allah da mun cika da karatu, za mu cika da buɗe mutane ido, muna gaya musu. Dan dole sai mun samu ‘yanci. Dole mu tashi mu samu ‘yancin rayuwa, mu samu ‘yancin addini. Ba zai yi wasu tsirarai ba, wasu karnuka su zo su hana mu jin daɗi a ƙasan iyayenmu da kakanninmu, ba zai yi ba. Kuma an san su, mutane nawa ne? Mutane nawa ne? Kuma akwai hanyar da za a maganin su cikin sauƙi, ba sai ka ɗaga reza ba, ko reza ba ba buƙata ka samu, reza ba ma buƙata ka siya, za a yi nasara a kansu. To me yasa ba za mu yi ba? Kuma in ka dawo fa kai nasarar nan fa har lahiran ka gyara. Haba jama'a, an mai da matasan mu sun koma 'yan mata, sai dai gan shi a social media shine yake comedy da 'yan mata, shine yake Hausa film da 'yan mata, shine yake shirme, yake ba mutane dariya. Yaushe muka lalace mu koma haka?
Da kakannin za su taso su ga da koma, ai za su koma kabari ne. Matashi babu kuzari. Ku duba ku gani, jiya ake hira, sati 3 da ya wuce ake hira da wani ɗan jarida a America. Aka ce mishi, da kai ne shugaban ƙasar Isra'ila, ya za a yi ka gama da Hamas? Sai ce, da ni ne shugaban ƙasar Isra'ila, zan sauka ne, kuma ba zan wannan yaƙin ba. Aka ce, me yasa? Ya ce, domin lokacin da kake yaƙin nan, kana ƙara halittan wani sabon Hamas ne. Ya ce, yaran da kashe musu iyaye, ka ƙona musu gida, kore su a gida, ba su girma ba? In suka girma ba su neman fansa ba? Me aka samu? An samu wata Hamas ɗin. To su haka suke, fararen fata suna da me jinin ɗaukan fansa a jikinsu. Shi sa mu duk macen da aka kore ta a Zamfara, a Katsina, Allah ya isa. In dai ta taso da yaro bata gaya mishi abin da aka musu ba, Allah ya isa wallahi, kuma sai Allah mana hisabi da ita. Ki tashi, yaran da duk aka kashe musu iyaye a Zamfara da Katsina, ki ba su labarin abin da aka yi musu, kuma ki gaya musu wa ta musu. Demokradiyya ne da kuma me da America da France ita ta yi musu. Ki gaya musu su tashi da zafin ɗaukan fansa. Irin yaran da muke so mu rayu da su kenan. Ba wannan yara ga su nan babu mai jinin ɗaukan fansa ba. Za a mara yaro sai dai kuma gida yana kuka. Ba irin wannan yaran ake buƙata ba yanzu. Ya ce ai kuskure, yana ƙirƙiran wasu Hamas ne, kuma gaskiya ne, farin fata baya yafuwa. Shi sa ga Fulatanin da yake fari ne kaga bai yafuwa. Bakin fata ne malam Bahaushe, ba abin da ya shafe shi. Ka kashe shi, ka kashe iyayensa, oho, gobe ma ya ganka ya gashe ka. Kai tsawage mataccen zuciya yake da shi. Dan Maiduguri, ku tsaya ku gaya ma yaran ku me ya faru. Ku tsaya ku gaya musu abin da aka musu. Yara su taso su zama mazaje. Amma kun bar da yara mata kawai, ba abin da yaro kawai sai dai ya kuka, ya kaza, ya kaza. Yanzu mutane miliyan nawa a kore su a garinsu, mutane miliyan nawa a ƙona garin nasu. Wallahi in kika kuskura kika taso da yaro baki bashi labari ba, Allah ya isa tsakanin mu da ke. Ki tashi ga ma yara abin da ya faru, ki ga musu demokradiyya ne ta yi musu haka, su tashi da kinta. Ki ga musu France ne, America, su tashi da kinta. Sai ga ana hura musu ruhi na musulunci, ki ga ya shige su. An cuce ki, an da ke bazawara, wata da ma sai da aka yi fyaɗe da ke kafin a kore ki a garin. Amma haka yake ki zauna ki zubar da yaran, ba ki gaya musu me ya faru. Ku je ku bincika tarihin kakanninmu, haka suka rayu. Bature bai samu gindin zama ba a nan ƙasar namu sai da ya kama sarakunan mu ya yayyanka su. Amma da yake ƴaƴan sarakunan jakaye ne, sai suka da yanzu suna Bature ladabi da biyayya. Duk wani sarki da ya shi a Najeriya, kakansa Turawa suka yanka shi. Ka je baka labari. To ya kai zama mace, ya aka yi tashi yake makannukan nan biyayya kan wani dalili? Haka muna da alƙawari a wajen Allah, wallahi muna da alƙawari a wajen Allah. Shi yasa Malik ya cewa walaysa alwa'dullahi qasiran faqat ala al-ghablati ala ghalabati ala al-a'da. Yake cewa ka gani, alƙawarin da Allah ya mana fa ba wai ta isa kadai cewa wai mi nasara akan wannan tsinannin ba ne, a'a. Yake cewa bal ja al-wa'du bi istikhlafi fil ardi wa tamkin. Allah zai tabbatar da mu a doron ƙasa, Allah zai yawata mana arewa ta dawo kamar jiya. Alƙawari na Allah fa, alƙawari ne. Yace faqad wa'ada Allahu ibadahu almu'minina wa wa'duhu alhaq fil qur'ani bidhalika, faqala wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa 'amilus salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim. Allah yayi alƙawari cewa mu'minai zai tabbatar da su a doron ƙasa, zai ba ku mulki mai daɗi, ka huta. Kana matashinka shekara 20 ana baka albashi, kana shekara 20 matanka huɗu, ‘ya'yanka 50, kuma komai tafi inda ake so. Tun ana rayuwa za ka yi rayuwa na 'yan aljanna kafin ka je duniya, kafin ka je lahira, kuma Allah sa ka aljanna. Amma ka tsaya a nan duniyan ba ka yi rayuwa mai jin daɗi ba, kuma ka je lahiran ma kai asara. Wani irin tunani muke shi ne? A nan ka tsaya tsayar da addinin Allah. Na rantsa tun a nan za ka zama sarki kafin ka je aljanna. Shekaranka 20 za a maka aure, mata huɗu, ‘ya'ya 50, in ma 80 ne, akwai abin da za a kula da su, akwai hadafin rayuwa. Amma yanzu duk inda matashi yake da hazaƙan musulunci, ko ina ne, kana bashi mace guda ɗaya shikenan addinin ya bari. Kwakwalwansu ya tashi kawai, zai yana neman kasuwa ne, ya zai kai mata abinci ta ci. Magana addini fa zai ce maka ba zai yi ba.
Wannan rayuwar ne kake sha'awa? Wannan rayuwar ne kuke sha'awa? Allah ne fa alƙawari. Wai ba ku yarda da alƙawarin Allah ba ne? Kun fi yarda da alƙawarin masu raba muku shinkafa? Allah fa mai saman bakwai ba, Allah ya yi alƙawari ba, ya ce zai tabbatar da mu a doron ƙasa idan muka dawo muka addini muka zama mumine fa. Nawa za a kashe ka muka zama mai addini? Ga mu ₦5 ba ma kashewa. Akwai wanda zai alwala sai ya biya ₦50 ko 100. Sallah muka shigo masallaci biya kuke yi. To me yasa muke asarar rayuwarmu ne? Muke abin da ba zai mai amfanar da mu ba. Allah ya ce zai tabbatar da mu kamar inda ya tabbatar da mutanen baya. Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi arda lahum. Kuma Allah zai tabbatar da addini a doron ƙasa, kuma addinin musulunci wanda Allah ya yarda da shi. Wallahi lalacewan addini nan ba ku gane ba ne. Lalacewan addini ba ku gane ba ne. Wallahi demokradiyya ta lalata addinin musulunci. Wallahi addini ba zai tsayu ba sai shugabanci ya tsayu. Shi yasa wani waliyin Allah ya zo na ce muku siyasa ta fi sallah, amma da ke duk daƙiƙu ne ko ƙwallon ku a rufe ke da ku da malaman ku, ko kasa gane ina ya nufa. Yanzu a wannan ayan Allah addini fa ka ko kuma ƙasa ya fa kawa? A nan ayan shugabanci Allah fa kawa ko kuma addini fa kawa? Shugabanci aka fa kawa, domin sai shugabanci ta tabbatu kafin addini ya tabbatu. Duk wannan kaga rashin addini da muke da iskancin da muke yi, na rantsa da Allah babu shugabanci. Shi yasa manzon Allah ya kasa addini cikakke a Makka. Me yasa? Babu shugabanci. Da aka zo Madina fa akwai shugabanci, an yi addini ko ba yi ba? Yasa malamai ku dole dan kanku tashi za ku yi mu nemi yanci. Wannan karatun da muke a masallaci, kuke a masallaci, muna ɓata lokacin mu ne. Ba wai kullum mutane kamar ana ƙara musu gudu ba ne, kamar ana ƙara hura kunnen mutane. Saboda dole sai an tsaya an samu shugabanci. Muna da sarakuna fa, su ne shugabanmu a jiya, amma yau sun lalace sun koma karnukan 'yan siyasa. Don haka matasa akwai dama, kaka ɗiba tsammani. Ɗiba tsammani ba halin, ba siffan mumi ba, siffan kafirai ne. Shi musulmi kullum a cikin mai kyawawan zato yake wa Allah. Allah ya ce wal yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Ku duba ba, Allah ya ce bayan wannan rashin tsaron da muke ciki, Allah ya ce wallahi idan muka dawo muka tsaya muka yi addini muka kare addinin, Allah zai kawo mana me? Zai kawo mana aminci. America, France, Germany, Russia, Saudiya, ba wanda ya isa a cikin su ya kawo mana zaman lafiya a arewa. Duk duniya ba wanda ya isa ya kawo zaman lafiya a arewa sai Allah subhanahu wataala. Shi kuma Allah ba zai kawo ba sai mun koma addininsa. Shi sai da za a ce Najeriya arewa an ba Saudiya, wannan shi tsaron yana nan, ba abin da zai canja. Me shi za mu samu canji? Mu koma wajen Allah, mu koma wajen Allah. Tsaro yana wajen Allah, aminci yana wajen Allah, dukiya yana wajen Allah, yalwata yana wajen Allah. Allah kiran me yake? Ku zo fa. Waje wa kaji ya ce ka sai bindiga, wa kaji ya ce ka sai bom, wa kaji ya ce ka sai kaza? Me ake cewa? Ku zo mu dawo addinin. Alƙawari muke shi a wajen Allah, yau muka dawo addini, gobe arewa ta dawo sabuwa gal. Ko mu tantama ba mu da shi, mu wallahi ko shakka ba ma yi, saboda wallahi ba ma shakka da Alkur'ani. Mu wallahi mun san Allah baya ƙarya, kuma Allah bai canja alƙawari. Ashe matsalar daga mu ne. Mu tashi a suman da muke koyi ya fama ƴan uwanku ruwa, ka gaya masa ƙarya ne, zai yiwu ba demokradiyya ba. Ko da Germany da France da Russia ne a cikin arewa, wallahi tallahi za mu iya kauda su. Na rantse da Allah za mu iya kauda su. Ba ta su banzaye karnuka wakilan Yahudawa, su nawa ne? Me suke da shi? Fasikai, fajirai, mushrikai, me za su iya muku? Amma matsalan su mushrikai, mu ma mushrikai, su azzalimai, mu ma azzalimai, sun bar addini, mun bar addini. To ta yaya za a samu sauƙi? Ta yaya? Sa dole a samu daga cikin matasa wasu su yunƙura su tashi Su tabbatar da addinin gaskiya, a tsaya yi addini. To nasara, kowace nasara tana bayan me? Tana bayan addini ne. Yanzu muna faɗa, wani yana kallon mu kamar wannan shashasha ne, ko bai ma san me yake yi ba, demokradiyyan kaza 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 kaza. To shi yasa shi ma malai ya ce walakin huna yaqau ishkal yardu ala kathirin minan nas. Yace ga wani magana da muka yi, to wani har zuciyar shi munafunci yana shakka anya. Ya ce wa huwa, ga ishkal din, ga zaton da ke cikin zuciyarsu, aina hadha nasr? To wannan nasar da muke magana ina yake? Wa nahnu nara almu'minina kathiran ma yunakkalu bihim. Yace muna kallon mu'minai yanzu, duk ƙasan da kaje an kashe mutane, wa aka kashe? Musulmai. In gaji an kore ku daga gidajen ku, wane ne? Musulmai. In ka je an ce ga wasu can ana raba musu shinkafa, wane ne? Musulmai. To suka ce, to ya za a yi malam kana faɗan wannan, kuma ga hal da muke ganin musulmai suna ciki? Duk duniya yau ba ƙasar musulunci da ake zaman lafiya, babu. Sai dai wani ɓangare a zauna, wani ɓangare fa ana cikin bala'i da masifa. Malai ce to za su ce ai gashi muna ganin ko ina bala'i, wa yusibuhum adha, gashi ana cutar da su ɗan Gaza. Ya ce to wani ina Allah? Akwai wanda ya fito ya ce ƙarya ne, musulunci ƙarya ne. Aka ce me yasa? Ya ce in musulunci gaskiya ne, Allah ba zai bari ana ma 'yan Gaza abin da ake musu ba. A wannan rashin sanin Allah ne. Ko kai yanzu ka shigo arewa, ai zaka ce musulunci ƙarya ne. Ɗan gudun hijira su wane ne? Ku gaya mun gari ɗaya da kuka taɓa jin arna sun gudun hijira. Ba ma gudun hijira ba ne, gudun yaƙi da ake kira. Ku daina kira shi gudun hijira, ƙarya ne. Ai ba musulunci ya je yaɗawa ba. Kawai an kashe su na fi ƙarfin sai ya gude ba garin, ba a kiran shi gudun hijira. Kar wani ya zo ya kawo cewa ni yan gudun hijira, za ku raina hijira. Ba haka ake hijira ba. Ku gaya mun ƙasa ɗaya nan a Najeriya, ku gaya mun state ɗaya na arna da suka taɓa gudun yaƙi. Akwai? Ku gaya mana. Musulmai ba mu ne 'yan gudun hijira inda ake faɗa ko? Mu ake kashewa, mu ake wa 'ya'yanmu fyaɗe, duk wani bala'i mu ake mana. Malam ce to haka wasu su kallu, a kuna ta cewa nasrullah nasrullah, ina nasrullah din yake? Gashi kullum musulmi ake kashewa. Bal wa rubbama al-qatl fi shatta al-baqa wal azmina. Malam ya cewa sai kaji suna cewa gashi ko ina musulmi ake kashewa, kuma kun ce Allah Allah Allah, kuma kun ce nasara nasara. Malam ya ce wa jawabu ala hada su'al, ya ce ga tambaya, ga ansan wannan tambayan. Yanbaghi an yasbiquhu haqiqatul imaniyya, la budda an takuna rasikatun fi qalbi kulli mu'min yu'minu bi anna hadha alquran huwa kalamullah. Yace to wajibi ne in dai ka ga mutane suna faɗan wannan, bai da cewa me wannan Qur'ani maganan waye? Maganan Allah ba ne. Yanzu duk wannan karatun da muke yi, muke faɗan ayoyin Qur'ani, akwai wanda zuciyar shi ba ta ɗauka ba. Sai tun farko munafiki ne, ba mumini ba ne. Bai da cewa Qur'ani maganan Allah ba ne, kuma bai da cewa Allah baya ƙarya ba, bai da cewa Allah bai saba alƙawari ba. Malai ce to wannan dalilin ne yasa abin ya faɗa a zuciyarsu. Wa annahu kitabul aziz la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Qur'ani fa muke karanta, kuma Qur'ani na bai me bai shigo shi. Dan Allah ko shugaban ƙasan ku ya rubuto wasiƙa ya aiko ma nan garin, ya ce gobe za a kawo muku tabbataccen wasiƙa ga stamp, gobe ce gobe za a kawo muku tirolin shinkafa, da Allah za ku imani ko ba ku imani? Duka za mu yadda. Amma ya ga Qur'ani a hannunka ana karanta ga abin da Allah ya ce, me yasa baka yi imani ba? Malai ce saboda babu imani a zuciyar nasa, munafunci ya cika zuciya, bai yadda da Allah ba, bai yadda da Qur'anin ba. Qur'anin kawai akan ina ne? Akan harshen sa ne. Fa yuqin anna wa'dallahi haqq, shi ko mumini ya san alƙawarin Allah mai gaskiya ne, wa annahu la yukhliful mi'ad, Allah bai saba alƙawari. Wancan alƙawarin da ya mana a baya, wallahi ba zai saba ba. Yace wa yakunu ala thiqati tam wa yaqinin jazim bizalika. Shi mumini ya samu mai yaqini, shakka bai kama zuciyar mumini. Yanzu bayan muminan da muke so mutane su koma kenan fa. Yanzu zuciyanka akwai yaqini. Allah fa muka ce, ba mu ce wani fa, Allah muka ce, kuma maganan Allah muka karanta muku ba, cewa zai taimake mu, ya mana alƙawarin nasara idan muka dawo addini. To me yasa kuke shakka? Me yasa? Sai da babu imani a zuciyanku.
Munafunci ne a zuciyar jama'a. Ba su yarda da Allah ba, ba su yarda da littafin Allah ba. Amma mu muna da me yadda 100%. Kan akwai miliyan bisa miliyan, na rantsa da Allah, Allah sai ya taimake mu, kuma wallahi sai mun nasara, wallahi ko shakka babu. Saboda mu yarda da Qur'ani, mu ba munafukai ba ne. Mun sha ga muku ai da yawa yanzu mutane Qur'anin kawai ya iya kira'a ne, amma zuciyar ƙarya ne. Zai karanta aya ne kawai ya wuce. Mai ɗan hankali ne sai tunanin eh, an sauka da shi akan mutanen baya ne, to ya tsaya akan su. Mutanen yau fa yana tunanin a'a, Qur'ani ba nasu ba ne. To wannan munafuncin da dauda muke so mu cire a zuciyar jama'a, ya zama idanka ya buɗe, ka gane gaskiya cewa ka zo duniya don addini ne, ba ka zo duniya don tara kuɗi ba, don tara 'ya'ya ba shi za ka duniya ba. Ka zo duniya kai addini, kai tallan addini, ka kare addini. Abin da ya kama duniya kenan. Addini in za ka yi sai ka yi da me? Da jininka. Da duk inda aka tsaye da addini sai an nima aka shiga. In za ka tallan addini sai ka yi da jininka, dan sai an nima aka shiga. Idan za ka tsara addini, kaga sai da me? Sai da jininka. To wannan fa shine musulmi da Allah ya halitta ya zo duniya ya rayu fa, mumini kenan. Shi ya zo addini, ya yaɗa addini, ya me? Ya kara addini. Matasa, abin da muke so koma kenan fa. Ba mu zo duniya tara kuɗi ba. In ma ka tara, za ka tafi ka bar su. Ba ku yi imani da Allah ba ne? Ko Qur'anin na hannunku ƙarya ne, ba ku yarda da shi ba ne? Allah ne fa yake muku magana. Ya ce fa iza ma ra'a mu'minuna ala al-ardi waqi khilafa ma wa'ada Allah fi kitabi fa laysa amamahum illa amrani. Mala ya ce to idan mu'min ya ga cewa wannan nasara na Allah bata zo ba, ya ce to abu biyu ne ya faru. Al'amru al-awwal, na farko, an yattahimu anfusahum bi taqsir fi tahqiq ash-shart an-nasri. Shine magana. Duk cewa ga Allah ya yi watsi da ku, ya banza da ku, Allah ya tsine muku albarka. Mala ce koma za mu yi mu duba me muka yi. Shi nasaran Allah yana da me? Yana da farashi da Allah yake bayarwa. Sai mu duba mun cika wannan sharaɗin, mun cika wannan farashin. Babban sharaɗi na farko shine babu shirka. Shi yasa muka ce babu ranar da demokradiyya ta zama mafita a gare mu, saboda shirka ce. Shi kuma mumini shirka ɓata masa al'amarsa take. Shine dole mu gaba ma shirka, dole mu tsaye da sallah, dole mu tsaye da jihadi, mu kare addinin Allah, mu yada addinin Allah. Wannan shine sharuɗan samu mai nasara daga waye? Daga Allah. Wallahi 'yan arewa, idan Allah ya taimake mu muka cika sharuɗan nasara, Allah ya fa taimakon mu, na rantsa da Allah duniya ma sai mun mulke ta. Na rantsa da Allah. Sahabbai akan ta Qur'ani suka yi, da Qur'ani suka yi aiki. Akwai wani mai littafin na mata littafin al-bahas ne kuma fi ulumul Qur'an, wani littafi na ulumul Qur'an, da ya zo magana akan Qur'ani ya ce da Qur'ani ake kafa me daular musulunci, ya ce da Qur'ani ake samun duniya da lahira. Ya ce na baya da Qur'ani suka kafa, na gaba ma an za su kafa da me? Da Qur'ani. Shi za mu ce kana da makamin da wanda ba wasu ba su da shi. Ga Qur'ani nan a gidan kowa, ga kowane majalisi ana tafsirin Alqur'ani. Mu tsaya mu riƙe Qur'anin ku gani, duniya ma sai ta rukuna a gaban mu wallahi. Ba ma wasu 'yan demokradiyya ko duniya, wallahi ba wanda ya isa. To kana da wannan imanin? Kana da wannan yaƙinin? Ba ku da shi. Yaƙinin ku kawai a rayuwar duniyar ku ne. Ka je kasuwa ya kawo gida ya ci kawai, shine yaƙininsa. Bai karanta Qur'ani, bai bibiyan Qur'ani ya ga me Allah ya ce. Ko kana tunanin Allah zai ƙarya ne? Shi za ga muku daga baki da yanzu ba addini ake ba, kamar da Nasiruddin Albani ya faɗa kenan. Ba mu da ba su ma fahimci addinin Allah ba. Duk wayannan malaman naku wallahi ba su fahimci addini ba, amma kuma sun fahimci addini, sun sayar da addinin. In sun fahimci addinin, wallahi sun sayar da addinin. Saboda wallahi da sun fahimci addini, tafsirin da za a dinga yi a ƙasar nan daban ne. Ai mun wuce tafsiri a zo ana rikici akan wani nafila, ana wani rikici akan wani farilla. Ka duba ga rashin hankali da mutuwar ƙwaƙwalwa, wani rikici ake akan sallan tahajjud. Ka duba ka ga wani rashin hankali. Shikenan mun ba mu da matsala, sai in wata fikihu ta taso da bata kai ta karya ba, wannan ya zage wane, wane ya ci mutuncin wane, shikenan aikin malaman naku. Sai da ita demokradiya ta tsara musu. Ita addinin demokradiya wa'azi ɗaya halatta ai shine mai wa'azin saki da azumi da sallah, sallan ma kuma ba inta manzon Allah ba.
Wannan ne ta yadda ku yi, shi sa kuke yi. Kuma da mutuwar ƙwaƙwalwa ana so ku zauna mai tunanin halin da muke cikin mai mafita, amma ku tsaya kuna rikici akan tahajjud. Ku tsaya kuna rikici, wani ya ɗauko matan suna tafsiri. Wani irin kwalaye ne mu, wani irin tunani muke da shi ne? Wallahi malaman naku ma sun fahimci addinin sun ɓoye. Dan na rantsa da Allah, Allah bai halitto muminin duniya ya zo zauna ko ya ci abinci ba, ƙarya ne wallahi. Allah ya kawo ka dan ka zama sojan musulunci, ka tsaya ka yi wa addini hidima, ka kare addini, abin da ya kawo mu duniya kenan. Wannan rayuwar da muke, bature suka tsara mana, su suka rubuta a takarda, suka ce ga inda za ku zama, kuma kun zama a haka. Babu zuciya, babu kishin addini, babu san Allah, babu san addinin. Sun maida maka shi da san me? Da san duniya. To malam ya ce idan kuka ga nasarar bai zo ba, ku duba kun cika sharaɗin. Mun cika tsakaninku da Allah? To mu da muka bar kan addinin, wa ke magana mu an cika sharaɗi? Addinin ma mu yanzu mun batta. Addini ba addinin musulunci muke yi, bautan zuciyarmu da son zuciyar muke yi. Shi za ku gama a cikin wannan hali. Mu dawo mai addinin mana, a je shehunka mana, bar kabarin nan mana, ka dawo a bauta wa Allah. Ahlus sunna, ku daina bautan malaman ku mana, ku dawo a bauta wa Allah, ku gani me zai faru. Mu bayin Allah ne, dole mu samu yanci na bautan Allah. Idan ba haka muna cin kaskanci da bala'i. Malam ya ce wa annahum bi wad'ihim hali laysu ahlan litahqiqi wa'dallah, litahqiqi wa'dillahi. Malam ya ce halin da musulmai yau suke ciki ba yau, ya ce ba mu ne Allah ya kauri zai taimaka ba. Eh, akwai wani malam da yake da yayi littafi a lasna ahlul lasna al-yawma ahlul li nasrillah, amma mata sunan littafin ba, sunan littafin kenan. Yace ba mu ba ne musulman da Allah zai taimaka. Ya ayyuhal ladzina amanu kuke gani a Qur'ani, ba mu ba ne. Mun kasa cika sharadin, mun kasa zama mu'minan, shi yasa Allah ya yi watsi da mu. To malik ya cewa to lalle yau dai musulman yau to ba su ba ne musulman da Allah ya kawari zai taimaka. Wannan magana ko ya maka daɗi ko bai maka daɗi ba, gaskiya ne. Ba mu ba ne musulman da Allah zai taimaka. Shi yasa muke cewa a dawo mu zama musulman da Allah ya kawai zai taimaka, ku gani da rayuwar mu zai canja mana. Ya za a yi muna rayuwa da sunan musulunci muna shan wahala? Ya za a yi haka? Muna cikin gaskanci. Me yasa? Mu ne fa al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi mu ya fi kowane annabi daraja, to ya za mu sha wahala? Ashe sai mu duba akwai inda muka rasa, akwai matsalar da muka samu. To gashi matsala an karanta mana, ga matsalar mu shine mun bar addini. Ku dawo mai addini mana. Idan ba mai addini nan ba, me za mu yi? Me za ka yi? Kuɗi za ka nema? Siyasa za ka shiga? Duniya za ka tara? Tara iya tarawanka. Mun baka shekara 70, tara duk abin da ka tara, ka tara. An gama, ya ƙare kenan. Sannan sai mutuwa zo maka, kana cikin me? Baka a cikin addini. Wannan ba bala'i ba ne? Wannan rayuwar kuke so a ci gaba? Malai ce li anna Allah wa'ada bin nasri man kana ahlan lidhalika. Allah fa da ya alƙawarin nasara fa, ya tana da wanda zai ma nasaran fa, ya faɗa sifofin su fa. Wallahi ba mu da wannan sifan yau, ba mu da shi. Malamai su haƙuri da talaucin da za su shiga, su haƙuri da mabiya da za su gudun musu. Ku yi haƙuri malamai, sarakuna, ku yi haƙuri da gamman da kuke ɗaura a kanku. Ku dawo mu cika sharaɗin taimakon Allah, Allah ya taimake mu, mu samu duniya da lahira. Ku dawo, lokaci bai wuce ba. Matasa mu dawo, mata a gida ku dawo, ku zama bayin Allah, ku daina shirke-shirke, ku daina. Ku ga da Allah zai mai da mu, ku ga inda za mu ji daɗi. Banu Isra'ila da aka zo aka sami su a cikin bala'i, da sai kuma suka bi Allah, ya ko gani har yau su suke mulkan duniya har yau. Malai ce wa man tahaqqaqa fihi shartihi fa qala subhana. Duk wanda ya cika sharadin neman samun taimakon Allah, ga abin da Allah yake cewa: ya ayyuhal ladzina amanu in tansurullaha yansurukum. Ga sharadin, in tansurullaha yansurukum. To yanzu mun da tsinanu munafikai, wai muke ce ma Allah wai sai ya taimake mu kafin taimake shi. Ku duba ga bala'i. Ya wani ana neman sadaka, ce nawa Allah ya bani, shi ma jira ke Allah ya bashi. Sai ga munafiki ya jina cewa kai, In Allah ya bani miliyan 50 fa zan yi gidaje, zan yi makarantu, zan yi islamiyya. Wannan munafiki ne, bai ma san me yake yi ba. Ya zaka tuya wa Allah magana? Allah cewa mai in tansurullaha yansurukum, in kun me taimaki Allah, Allah zai taimake ku. Allah bai ce in na taimake ku ku taimake ni. Kun ji sharaɗin da muka rasa. Yau ba wanda yake so ya taimaka wa addini. In ma shiga addinin, burinsa ya kuɗi da addini, ya ci da addini, burinsa kenan. Mu dawo mu taimaka wa addini da kuɗinmu, da lokacinmu, da jininmu. Wallahi idan muka taimaka wa addini da wannan abu guda uku, na rantse da Allah, wallahi ba mu ba ruwan kaskanci. Ba wanda zai ƙara shiga kaskanci a cikinmu. Ba garin da za a ƙara kore 'yan garin a cikinmu. In tansurullaha yansurukum. Idan muka ce kuma ba mu taimaka wa addinin Allah ba, addinin Allah ma ya kamata ya taimaka mana. Ka san ganin ake malami wai shi ya kamata ya dinga taimaka ma jama'a. Eh, ai ka ce kai malami, to kai kamata ka dinga ɗiba kuɗin kana ba jama'a. Ka ga rashin hankali da mutuwan ƙwaƙwalwa. Malami yana taimakawa addinin Allah, in ka da hankali me zaka masa? Sai ka taimaka masa mana. Ku zo mu taimaka wa Allah da dukiyarmu da jininmu da lokutanmu. Wannan shine sharaɗin samun nasarar Allah. Idan ba mu yi wani guda uku ba, na rantse da Allah, wallahi ko Saudiya aka kawo ta Najeriya, wallahi ba mu samu sauƙi ba. Kowaye aka kawo shi arewa, wallahi ba za mu samu sauƙi ba. Wallahi ba za mu samu sauƙi ba. Saboda ba za mu iya ƙaryata Allah saboda kai ba. Wallahi babu sauƙi yan uwa, ba wanda zai samu na sauƙi wallahi sai mun dami wannan abu guda uku. Mu koma jihadi fi sabilillah, da dukiyanka da kuɗinka da lokacinka. In ba ka da kuɗi ya kana da lokaci, in ba ka lokaci ya kana da jini, kana da rai, ka ba da ranka saboda addinin mana, ka samu abin da kake so duniya lahira. Ka yi da ka ba ranka saboda duniya, ka yi da ka ba da ranka saboda iyalanka su ci abinci, baka daina baya ba saboda addinin Allah ya ci gaba. Ne munafiki ne kai. Ina imanin naka? Ina ma'anin kai musulmi ne? Ina san addinin? Sharadin kenan, kuma kiran da muke mutane kenan. Mu dawo, masu kuɗi su taimaka wa addini, masu ƙarfi a cikin su taimaka wa addini, masu ilimi su taimaka wa addini. Haka ake yi. Mu gwada ku gani mana. Muna da wajen miliyan 200 a arewa, mu gwada miliyan 1 ko su yi wannan aiki, ku gani da ƙasar zai gyaru. Ba ma miliyan 1 ba, mutane 100,000 ma ya isa, ku gani da Allah zai mai da mu. Mutane 100,000 ya isa, ku gani da Allah zai mana. To shine sharaɗin samun taimakon Allah. In tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. Allah zai tabbatar da ku a doron ƙasa. Zai zama ba kwa tsoro, ba kwa tsoron kowa, ba wanda ya isa girgiza ku. Sai ga ya ce maka ga America tana zuwa ta yaƙi arewa, sai ga ya ce sai Allah ya kawo su, Allah ya kawo su lafiya. To ba tsoron komai. Imani ya ga ya ratsa zuciyanka. Daman duniya ce, to kaga ka sallame ta, ba shikenan ba. Manzo Allah ya faɗa za mu shiga cikin wannan kaskancin da bala'i. Ya ce me magani? Aka ce, ya ce me yasa? Sabin ka ce me ya faru manzo Allah? Ya ce son duniya da tsoron mutuwa. Dole sai mun ajiye wannan abu nan. Na sha faɗa muku, duk mai tsoron mutuwa ni a wajena mahaukaci ne, bai san me yake yi ba. Abu ce da ba za ka iya wuce tsira mata ba. Ba za ka yi tsira mutuwan nan ba. Ba ruwanta da kai yaro ne, kai babba ne, mai kuɗi ne, talaka ne, sarake ne, ba sarake ba ne, ba ruwanta da wannan ba. Mace ne, namiji ne, ba abin da ya shafe ta. Za ta da doke ka ne ko ta wuce, to mene tsoronta? Talauci kaga azatar da mutanen baya, arziki na hannun waye? Amma sai tsabagen rashin hankalin mu mutane in muke yi wa muka bi Allah za mu talauci. Ka duba tunanin da muke yi ba. Ba dole Allah ya ci uban mu a ƙasar nan ba. Wai in muka bi Allah za mu talauce. Wai in muka yi gaskiya za mu talauce. Wai in muka taimaki addini za mu talauce. Ina tunanin me yake? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuɗi ya fara? Ku je ku bincika duk wata da'awa da aka yi na musulunci, ku je ku bincika. Da talauci aka fara, ƙarshe ba. Ba kuɗin muke so a cikin mako masu son duniya ko? Ku zo ga hanyar samun duniya. Ku fito kanku da gwamnatin ku a taimakawa addini, mu kare addinin nan, mu yaɗa addinin nan, na rantsa da Allah za mu yi arziki. Jiya na ba ku labarin ƙasar Saudiya. Ƙasar Saudiya sai ƙasar Sudan da ƙasar Somalia suke taimaka mata fa. Shekaru ne ko shekara 100 bai wuce ba. Taimaka mata ake yi. ‘Yan Maka da Madina cikin talauci suke kwana, cikin yunwa. Yau fa.
Yau aka ce Saudiya ta riƙe Afirka, za ta yi riƙe Afirka. Jiya su suke kwana da yunwa, amma suka ce ku zo mu taimaka wa addinin Allah. Sai gashi da yunwa suka shiga gari suna kira zuwa ga tauhidi, suna koya mutane sallah. Yau ka je Saudiya za ta iya riƙe Afirka gabaki ɗaya. Ina masu neman dukiya a cikinmu? Ku zo ga wajen samun dukiya nan. Ina masu neman aljanna? Ga wajen samun aljanna. Ina masu neman duniya lahira? Ga wajen samun duniya lahira. Ku zo mu taimaka wa addini. Amma kana maganar talauci, kana maganar mutuwa, ba za ka tsira ba. Ali bin Abi Talib yake cewa dukiya menene? An riga an kasa fa, an riga an kasa dukiya. Zafin neman ka bai ƙara abin da zaka ci wallahi. Baccinka a gida bai rage abin da zaka ci. Ita ko mutuwa dukan mun san lokaci ne. A wannan hayaniyar kake so ka mutu? A wannan hayaniyar baka san ma ya goben ka take ba? Shi ne so ka mutu? Ku dawo ku zo mu yi addini. Ku dawo mu zo mu taimaki addinin Allah. Mu sa kishin addini a cikin iyalanmu. Yaron ka ya taso shekara 7 ya san me addini, ya san kishin addini. Ka tashi aure, ka auro yarinya mai karatu, yaro tana ƙarami ta sauke mishi tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yasa kaga wannan karatun da muka fara, tarihi da rayuwa, wallahi tallahi in Allah ya mana tsawon rai, wallahi sai mun nasara. Wallahi sai mun nasara. Saboda ai mutane ba san me suke ciki ba. Kuma mun dinga fito da maganar arewa nan kenan. Duk wani abu da ya faru a Najeriya sai mun fito. Mun gaya ma masu bacci su tashi. Zama me muke yi? Me amfani? Me muke a Najeriya? Gaya mana me muke yi? Mai kuɗi ne kai, ka ci abinci, ka je kai kashi, kai bacci, shikenan gobe ta zo. Talaka ne kai, baka ci ba dai ka kwanta, gobe ta zo, sai me? Sai me yasa? Ga Allah yana kiran mu zo, ga mulki, ga dukiya, ga aljanna. Allah mana kawai zai ba mu, kuma muna gudu. Demokradiyya ba abin da za su ba ku. Inda za su ba ku yanzu shekaran su wajen nawa ƙasa na wajen 50, me suka muku? To haka wannan shine dole dole mu samu yancin addini. Mu je mu cika sharuɗa wanda Allah zai taimake mu, Allah zai taimake mu. Wallahi ba tantama akan wannan. Sai malai cewa hadha kana halul mu'minina al-awwalina. Ku je ku duba mu'minan farko, su waye? Su sahabbai. Halin su kenan. Shi za muke gaya muku, mu da yan demokradiyya kan manzon Allah ne a Maka. Duk ranar mu koma Madina za su ci ubansu. Ku gaya musu. Duk ranar mu koma Madina za su samu matsala. Yanzu muna Maka ne, ba ruwanmu, za mu ci gaba da karatu da karantarwa. Amma in muka tafi Madina fa, hankalinsu ya shiga uku. To ya ce matsalar mu, ku duba ita rayuwa fa, tilka ayyamu ce fa, haka take juyawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo maka, wannan halin da muke ciki shi muke ciki. Su Bilal, su Sumayya, me ba yi ba? Kashe su aka yi, a ƙwace dukiyanka. Sai da mai addinin musulunci. Malai ce idza ta'akhkhara anhum an-nasru raja'u anfusahum. Malai ce haka sahabbai suke da tabi'ai. Idan suka ga an samu zamani arna sun ta hawa kan musulmai babu nasara, sai su kuma su bincika kansu. Wa fattishu anil dhunubi wal uyub. Sai kowa ya koma ya ga wani zunubi nake, me ya faru ne Allah ya bari ake wulaƙanta ni bayan ni mumini ne? Allah bai bari a wulaƙanta mumini. Wallahi sa mu ya ba mumine ba ne, kaka yaudara kanka. Shi sa ko addu'a da muke Allah baya amsa. Ku daina yaudaran kanku. Wallahi ba mumine ba ne. Dan na rantsa da Allah, idan akwai mumini ɗaya gari, wallahi Allah ba zai bari a wulaƙanta garin nan ba. Shi yasa daga arewan hanyar ana samun wani zai kwanci hankali ko akwai wasu garin ne akwai wasu bayin Allah muminai, saboda su Allah ke sassauta wani abu. Mumini guda ɗaya fa Allah ya ce ya fi Ka'aba da abin da ke cikin ta ba. Yanzu Allah zai bari a wulaƙanta Ka'aba? Ba zai bari ba. To ya kuma zai bari a wulaƙanta mumini? Ashe ba muminin ne. Sahabbai komawa ake bincika. Mun sha ba da labari, yaƙi aka je, malaman labari su tarihi suke bayarwa. Yaƙi aka je, aka gwabza sau ɗaya, anna suka ma musulmai lallat, sai aka koma hutu. Kusan yaƙi yana ɗaukar sati ɗaya, wani ya ɗaukar sati 2, ya ɗaukar wata ɗaya. Da suka koma makauci suke tambayan kansu, ya aka yi arna kuma suke cin nasara akan me ya faru? Sai kuwa fa binciken me yake yi. Sai wani ya ce asuwaki ne muka bari ba mu yi ba. Kun ji sunna ɗaya suka bari, asuwaki shine ba su yi ba, asuwaki. Sai kowa ya istighfari, aka kama bishiya. To su kuma arna sun turo mai leƙen asiri, kusan haka ake yaƙi.
Ka je ka duba a yanayin da suke ciki. Sai kowa ya ciro asuwaki yana yi. A ba sai tsoro shiga zuciyarsa. Sai ya ce ma annayin uwansa, gobe fa musulmai za su cinye mini da haƙori, kafin gobe sun watse. Ku duba ku gani, haka ake nasara. Ka Umar bin Khattab in zai tura jaish, in zai tura yaƙi, rundunar yaƙi, me yake ce musu? Yace ku sani fa ba kun fi su ba ne, kawai suna saban Allah ne, shi sa Allah me yake daura ku akan su. Ku ji fa, yace ba kun fi su ba ne, ba ƴan adam ba ne irin ku, ɗan adam ne irin mu. Yace a'a, sun saban Allah ne, shi sa Allah ya me ya daura ku akan su. Ashe mai nasarar mu samu ci gaba menene? Ashe mu koma mu duba mu bar saban Allah. Ba inda za a yi 'yan demokradiyya suna shirka, talakawa suna shirka, kuma ku ce a ji daɗi. Ta yaya? Anna suna zina muna zina, suna shan giya muna shan giya, suna caca muna caca, suna cin amana muna cin amana, har mun fi su cin amana. To ku gaya mana ya za mu yi nasara? Ku gaya mana ya za mu yi? Umar cewa yake ba fa su kai ba, sun yi saban Allah ne, sai Allah ya kaskanta su. Ashe duk lokacin da muke cikin saban Allah, me yake faruwa? Kaskanta mu Allah yake. In ba kaskanci ba, za a karen yan demokradiyya zai wulaƙanta mu? Wai mutum ɗaya in ya hau ƙasar nan, kowa sai ya ji a cikinsa. Kai ka san ai kaskanci ne ya same mu. Bai yi boko, bai islamiyya ba, bai san Allah ba. Muko ba akwai alamomi a cikin mu ko? Akwai masu 60, akwai masu 70. Amma ya aka yi wancan jahilin tsinannen da bai karatun addini, bai san Allah ba, mushriki, ya aka yake ba mai Qur'ani wahala? Ashe ƙarya ne, mai Qur'ani ba Qur'ani ya haddace ba, ƙarya ne. Wasu baƙaƙe ne kawai sa a kai. Ba inda za ka haddace Qur'ani ka aiki da Qur'ani wani wulaƙanta ka, ba taɓa yi ba kuma ba zai yi ba, ba zai yi ba. Shi yasa yanzu muke gaya muku a dawo Qur'ani, a dawo amma Qur'ani sabon tsari. Ka ajiye girman kai, ka ajiye girman ka, ka ajiye komai. Sarakuna su sauke rawani, malaman nan duk su bar majalisar su zo a musu karatu, a zo a yi karatu. To shine fa zaman lafiyar mu fa. To shi yasa su mu'minan farko idan haka ya faru sai su koma suna me binciken kansu. Shi yasa Allah ke cewa awalamma asabatuhum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha. Allah ce mai qul huwa min indi anfusikum inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Suka ce okay, wannan mai da shi sama. Okay, wannan ne ya kare. Shi sa Allah yake cewa sahabbai idan abu ya same su sai su ce wannan masifan daga ina? Sai Allah ya ce mai qul huwa min indi anfusikum. Ai wannan masifan daga waye? Daga gare ku ne. Ashe halin da muke ciki yau arewa daga hannun wane ne? Daga hannayenmu ne, daga gare mu ne. Shi yasa na faɗa tun farkon azumi, kar ku yarda wani ya ruɗe ku wai a zo a yi ma ƙasa addu'a ko a wa arewa addu'a, kana ɓata lokacin ka ne. Matsalan ba ta addu'a ba ce. Na gaya ko Ka'aba za mu je mu ɗinko malaman da Ka'aba mu dawo gida, wallahi ba zai canji ba. Daga kanmu ne matsalar mu ne, mun sauka mun bar addini, mun koma tsoron mutuwa da tsoron talauci. Shi sa Allah ya sa mana kaskanci a cikin rayuwarmu. Saboda wannan shine shi dai maganan Allah bai canja, kuma Qur'anin nan mu da gaskiya ne. To Allah ya mana alƙawari a cikin Qur'ani kuma yana jiran mu. Yaushe za mu samu nasarar? Allah ce in tansurullaha yansurukum. A wani aya Allah ya ce inna Allah yansuru man nasarahu. Shi fa Allah yana taimakon wanda ya taimake shi. Ku dawo mu taimakawa addini, mu ba da jinin mu, ba da rayuwar mu, ba da dukiyar mu. Kuma Allah ya mana alƙawarin aljanna, kuma ya mana alƙawarin mai daɗi a nan duniya. To wannan shine yanci na addini, shine babban makamin da muke da shi da ya kamata mu dawo mu yi amfani da shi. Yanci na biyu shine yancin tunani. Dole yanzu 'yan arewa su tashi, ku zama kuna da yancin tunani. Ka yadda a doɗe maka ƙwaƙwalwa a ce wai Najeriya, Najeriya ƙarya ce, babu Najeriya sai a takarda. Ƙarya ne. Ba bayaraben da ya yarda da Najeriya, ba iyamurin da ya yarda da Najeriya. Kai ne ɗan arewa sha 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 aka sa kai da Najeriya, babu Najeriya, babu Najeriya. Kudu suna can suna shirin IPOB, suna can suna shirin ƙasansu.
Oduduwa suna can suna cin ƙasansu. Mu ne ba mu san inda za mu je ba. Mu ne aka bar mu awaki, ba mu san wajen zuwa ba. Yau da za a raba ƙasan, ku gaya mana shugaba ɗaya da muke shi, wane ne? Ku gaya mana wane ne yanzu a raba ƙasar nan yanzu a ce to mu arewa mu tafi. Sun san sun ga sun da mun gantalallu, ba mu da wani shugabanci. Duk ƙasar nan ba wanda ya isa arewa ya magana guda ɗaya a bi, babu shi. Sun ne suka raba kawunan namu ai, babu shi, ba wanda ya isa ya magana. To yanzu a gidanka ma ka isa kai magana kowa ji a gidanka ne? Ka ji bala'i da masifa gidanka, wallahi baka sai kai magana kowa ya ji ba. Sai haka yancin tunani shi san Allah ya ba mu tsawon rai, dan ba wanda ya sai kashe mu sai Allah. Ba dan iskan dan demokradiyya da sai kashe mu. Wallahi in ka ga mutu lokacin mu ne ya kai, ba wani ya kashe mu ba. Mu aqidar mu kenan, ba dan iskan da ya sai kashe mu, tun ga ba she ba mu rai ba. Shi san Allah ya cigaba da ba mu tsawo rayuwa mai tsayi, duk wata wata za mu dinga yin wannan karatu, kuma mu kawo tunani ne, mu dinga kawo abin da aka yi, ko Allah ya sa mu farka. Dole mu samu yancin tunani fa, dole mu samu yancin tunani. Ku daina yadda malamai suna sayar da ku, ana ba su buhunan shinkafa suna kawo muku. Ku daina yadda da wannan. Duk malamin da koyar da kai addini babban babban mutum ne a wajenka, ka mutunta shi, kar ka bauta masa. Ka mutunta shi iya mutuntawa, kar ka yadda ka bauta masa. Shi sa duk wanda ya zo ce ku je ku yi demokradiyya, ku ce ba za ku yi ba. Shirka ba ta zama fita ga 'yan arewa, shirka ba ta zama fita ga musulmi. Saka wannan shine nasiha da muke yi wa juna ga baki ɗaya. Dole mu farka, wallahi tallahi dole mu farka, kuma wallahi za mu yi nasara. Ba wai magana wai hanya ba ne, a'a, alƙawarin Allah ne. Mu yarda da Allah, ko mu yarda da Qur'ani maganarsa ne, ko mu yarda Allah bai saba alƙawari. Kai ne munafiki baka yarda da Allah ba. Shi mu sai muke maka addu'a Allah ya da kai hanya, Allah ya da kai hanya, ka gane cewa lalle maganar Allah gaskiya ne, kuma Allah baya ƙarya, kuma Allah bai saba alƙawari. Ya haka mu dawo mu zama junudul illah, mu dawo sojojin musulunci. Wasu zama sojojin waye demokradiya, ba su laifi ba. Wasu zama sojojin Oduduwa, ba su laifi ba. Wasu zama sojojin waye IPOB, ba su laifi ba. Sai kai idan ka sha ka dawo sojan musulunci shine kai laifi, shine kai laifi, shine kai laifi. Tambaya ne. Yanzu ba akwai sojojin arna a ƙasar nan ko ba ku sani ba ne? Akwai kan ko babu? Suna da jirgin sama ko ba su da shi? Bindigogi, bama bamai, rigar sojoji suna shigo ba su da shi? Ka je faɗan da aka yi a Mangu, me suka faɗa? Sun ce sojojin kan ne suka sa sojojin uniform ɗin sojojin Najeriya suka suna kashe su. To ku ya hana ku yi? Ƙasƙanci da tsoron mutuwa shi ya hana ku yi. Shi za yau da 'yan izala ko ɗarika za su ɗauko makami su riƙe, sai an ba an kashe Balalau, duk sai an kashe su. Har da yau Bauchi yau da zai bayan ɗari ko bindiga sai an kashe shi, sai da ƙasƙanci. Ga kan can su je rigana su ciwa ɗan juma suna can suna haɗa mata bama bamai, suna haɗa musu kaya. In yaƙi ya fara yanzu, ya aka yaƙin Zankuwa? Mu asalin mu 'yan Zankuwa ne. Muna nan muka jin da ake waya, suka ce ga jirgin ƙasa nan suna zuwa da bama bamai da jirgin sama, aka kawo musu makan suka kashe 'yan Zankuwa gabaki ɗaya, wanda suka tsira ba su fi mutum 100 ba. Me gwamnati ta yi musu? Ka ji an ƙara magana? To mu me yasa? Ƙasƙanci ko? Ƙasƙanci mana, ƙasƙanci. Duk yankin nan haka 'yan Middle Belt, mutanen Taraba da mutanen waye Benue, kuma ba su da Najeriya ba, suna nan suna shirin su. Taraba shanu nawa aka kashe wancan karan? Je ka tambayi Fulani Taraba mana ka ga me su halin da suke ciki, me aka musu? Mu ne kaskanci, kuna tsoro. Kuna tsoro za a raba ku da ranku, za a raba ka da matanka, ko za a raba ka da kasuwancinka. Muna cikin kaskanci, ya rufe mana ido, ba ma iya da kanmu. Mu ne fa musulman fa, mu ne fa mabiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba mu da wani izza. Shi yasa an ka je Abuja ma sai ka asage mu. In ka je Abuja ma ka kasa yin sallah a wajen aiki, sai ka dawo gida Saboda kaskanci da bala'i da masifa. In an ce Muhammadu, ka ce sallallahu alaihi wasallam. Haba da Allah, haba. Arna suna abin da sai dama a ƙasar nan, mu me yasa ba za mu yi abin da muka gana ba? Kana magana wasu yan iska talaka da wasu tsinannu, ka je na fito cewa wai dan ta'adda, dan Boko Haram. Ka ci gaba da zama kai ba dan Boko Haram ba, ka ci gaba da zama kai ba dan ta'adda ba, mu ga uban me zaka yi a ƙasar. Ba kuwa ke kashewa ba, ba kuwa ke kora daga gidajen ku ba. Shi yasa Allah ya isa duk matan da ta kuskura an kore ta daga ƙasar su, ta zo tana da yara ƙanana bata ba su labari ba, Allah ya isa. Ku tashi ku ba mutane ya'ya labari abin da aka yi kakanninsu, abin da aka yi musu, yara su taso su zama maza. Mecece a Najeriya kake tsoron barinta? Mecece a duniya da kake tsoron bari? Baka yi da abin da yake wajen Allah ya fi bane? Wasalihatu ko wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawa. Duk an karanta ayan ai kowa ya haddace. Imani da ayin ne ba a yi ba ai. Duk ayin da ka ɗauko yanzu kowa ya haddace, kowa ya sani. In ma ɗalibin larabci ne ya san fasaranta. Amma ba abin da take masa, ba ta masa aikin komai, kamar jaki ne aka sa masa kaya, sai da bai imani da ita ba, bai yakini da ita ba, yana ganin ƙarya ne. In za mu tashi mu tashi, in za mu kwanta mu kwanta. Amma shi dai addinin musulunci bai zama haka. Kowane lokaci sai Allah ya turo masu yin addinin da gaske. Shi sa ga wani ɗan jarida ai ya kira yana neman labari waye da waye, na ce kai tsaye aka ji. Su Turawa, Yahuda sun karanta addini, sun sa addinin musulunci dole sai an samu masu kishinsa a kowane zamani, a kowane gari, a kowane lokaci. To sun sai da aka cika da samun irin wannan suka yawa za su samu matsala. To shi sa suka kana kishin addini sai su kawo maka talle, sai su ɓata tafiyar naka, su wargaza tafiyar naka don samu addinin baƙin jini. Amma addini tabbas akwai mazaje da za su taso dole ne. Yasa ko ka yi ne a tafi da kai, ko ma ka bari ba tafi da kai ba dai sai tafiyan ta yi. Ka dai ba ta lokacinka. In ka so ka yi zagi, in ka so ka ce a'a, oho, tafiyan sai ta yi wallahi. Haka dole sai mun tashi mini mai yancin mu. Malaman nan sun koma mabarata, sun koma karnuka, sun sayar da lahiransu ne su fa. Malaman ku sun sayar da lahiransu, su duniyar su ne a gabansu. Kuɗin da karnuka yan demokradiyya suke ba shi ne a gaban shi ba, ba kai ba ne a gaban ka ba. Shi yasa da za a kashe ku, malamin zai koyi zai ce muku me amma asaba alladhina idza asabatu musibatun qalu sai dan za ku tsaya iya inna lillahi, za ku tsaya iya nan za mu tsaya. Wannan mai dan imani ne ma zai ila zai inna lillahi. Iya nan za ku tsaya, domin iya inda turawa su ce su tsaya kenan. Ƙarya ne wallahi. Yanzu ba da cewa da abu fulatani ya baka saka masa abu ya barka ba. Wanzu ba fulatani ake bi ake kora su a riga yana gudu. Ka duba ga bala'i da lallacewa. Shi da malam Bahaushe ba a maganansa, wannan ba a sa shi a layi. Bai taba gyara ba, kuma ba a iya gyara malam Bahaushe. Shi gyaransa ɗaya ne kawai, gyara ɗakin amarya. To shi ne ya ƙware kawai. Amma gyara ya zo a gyara, a gyara gobe ba da malam Bahaushe ba. To Fulani shi ma da yake jarumi yanzu shi ma ya lallace. Fulani ne wai za a biyo sa gidansu sun gudu sun bar rigan. So da tsage mutuwan zuciya. Ina za mu koma? Haka dole mu tsaya mu kare yankinmu, dole mu tsaya mu kare addininmu. Kuma wallahi za mu yi nasara. Shi za mu ba ma shakka, kai kake shakka. Mun Qur'ani makaranta kuma mun imani da shi. Kuma mun yarda da Allah, mun yarda yana nan kuma yana kallon mu. Kawai za mu da yake mana mu cika sharuɗan. In muka cika sharuɗa shi kenan magana ya ƙare. Shi yasa ko ka zo a tafiyar da kai ko baka zo a da kai ba, ka kama kara. Wallahi za mu yi nasara kuma ci gaba da tafiyar mu. Shi yasa ko za ka yi zagi ko za ka ci mutunci, kai ka riga ka makara ai. Dan wa riga an wuce. Kawai addu'ar mu wannan mata da suka yi hijira da sauransu, kar su cuce mu, kar su ci amanar mu, su gaya ma iyayensu abin da ya faru. Duk yaran da kuka hijira daga Katsina, Zamfara, Sokoto kuka dawo wani waje, in ka zauna yaron ka ya fara magana, gaya masa abin da aka yi musu. Ka ce France da America da demokradiyya in ta maka haka, yaro ka tashi da kishin ɗaukan fansa. Haka muke so yara su tashi. A gidanka ne kana da yara, kaka da yara gaba ki su koma 'yan duniya, ka cire rabon musulunci a ciki. Ka cire yaro ɗaya kai shi a mishi tarbiyyar musulunci, a mishi tarbiyyar kishin addinin musulunci. Abin da muke buƙata kenan fa. Ba wanda ya ce ka ɗauko kuɗi ka bamu, ko sisin ka ba mu buƙata, ba za mu baka ba, kai ma ba za ka bamu ba. Kai ne zaka jinin naka zaka fito ya ba addini aiki. Kana da yara da yawa, Ka je akwai da su addini na gaskiya, kai ma ka samu rabo a nan duniya, lahira. Amma ka kwashe su ka kai an ji an nima duniya, kun tara duniya, kuna zaune mutuwa zai zo duk za ku wuce, kuma kun ci an manta da ku, an manta da ku. Yanzu Sheikh Jafar shi kaɗai ne a Kano? Ya ga kasa manta Sheikh Jafar a lokacin shi? Ba wasu masu kuɗin ba, ba 'yan siyasan ba sun mutu ba, wa yake tuna su? Khalid bin Walid, wa sai manta shi? To in kana so Allah ya bar zuriyanka har duniya ta naɗe, kuma ya bar ambatan ga harshen jama'a, ka yi wa addinin sa hidima. In kai wa addinin musulunci hidima, ba a taɓa da kai. Yanzu akwai wanda ya sai manta da Ɗan Fodiyo? Ko Turawa ba su iya manta da Ɗan Fodiyo ba ta namu. Me yasa? Me yayi? Kuɗi ya tara? Iyalai ya tara? Me yayi? Addini ma hidima. Ka zama jarumi a wajen Allah, ka tsaya ka wa addini hidima. A nan za mu dakata in Allah ya da amin ka dai Allah mu ladansa, amin kuskure Allah ya fi mu. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Akwai mai tambaya? Kashe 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 kashe. Akwai mai tambaya? Wa alaikum salam.
Na ji kana maganan a kayan yaro za ka ba shi tarbiyya na addinin musulunci.
Ai.